Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 102. Washe gari da safe, Zaira ta mirgino da zummar ta ganta a ƙasa inda ta kwanta, sai kuma ganin ta yi akan jikinsa. Cikin nan nauyin kasala ta shiga buɗe idanunta. Wani saukar dattijuwar nishinsa mai ɗumi ta ji a saitin wuyanta, inda hakan ya sa ita ma ta saki nata nishin mai zafi, tana mai daɗa limshe idanunta cikin wani yanayi, tana tuno da abin da ya faru a jiyan. Wani shiru ta idan yadda ta ji ya mannu da ita ta bayanta, ta san ba za ta iya furta kalma guda ba bakinta ba tare da bakinta ya yi rawa ba. Ji ta yi kamar ba itan bace ba, daga jiya zuwa yau sam bata gane komai ba, fargaba ne tam a ƙasar ranta yana daɗa dagula mata tunani. Bata san ina wannan abin zai kai su ba. Sanashwan oganta ne, har zuwa yanzu a matsayin maid ɗinsa take kallon kanta. Ita fa ba wife ɗinsa ba ce ba, amma anya za ta iya irin wannan zaman kuwa? Ta sani sarai ko ma menene dai, ai akwai ranar ƙin dillanci. Tuno da yanda ranar ya ce da ita mistress ta yi, tuni sai idanunta suka kawo ruwa. Cikin tsananin tsoro da jimami, da ƙyar ta raba kanta da shi, ta shiga bayi ta ɗauro alwala da ta yi wanka da alwala, ta shigo ta tada sallarta. Ta ga shi kamar har yanzu bai farka ba. Sosai jikin shi ya ɗauki zafi, amma da yake bata ƙara matsawa kusa da shi ba yasa ma bata san hakan ɗin ba. Da kayanta a jikinta ta kwama takalmi ta fice daga ɗakin, ta bar shi kwance. Tana shiga falon bata zauna ba, ta ƙarasa ƙofa ta baya wajen wani fankacecen backyard. Nan ta zauna a ƙasa a ƙasar wata bishiyar gwaba ita ɗayanta, ta rabka uban tagumi. Limshe idanunta ta yi, jin sassanyen sanyin safiya da ke busowa yana shigar jikinta sosai, tana jin sanyi-sanyi na ratsa mata a ƙwaƙwalwa. Time to time sai kaga ta limshe idanunta kamar ta mutu. Around AM ta ga alamun kamar babu ranar da zai huɗu ta wajen nan, ta shiga cikin gidan don ta duba sa. A kwance ta same sa ya lulluɓe jikin shi da bargo har kansa. Ta daɗe a tsaye tana kallon sa, daga bisani kuma ta ƙarasa bakin gadon a hankali, ta durƙusa gefensa tana kallon sa. Bata san me ke tunzura ta ba. Yaye bargon ta a hankali, suka yi ido huɗu da shi. He looked so pale. Idanun shi sun yi ƙasa-ƙasa. Ta miƙe da saurinta za ta bar wajen, ya wani jawo ta, ta faɗo jikinsa. Sosai jikinsa ya zafi, yana fitar da wani tururi. Tsam ya rungume ta tare da limshi idanunsa. Zaira sai ta yi lamo a jikin nasa. Wani zazzafan tausayinsa ne na shigarta ta kowane fanni a cikin zuciyarta. Ganin fa ba ƙyale ta zai ba yasa ta janye jikinta a hankali daga nasan, ta miƙe zaune, amma ta kasa iya kallon nasa. Murya can ƙasa ta ce, "Sir, in kawo magani?" Gyaɗa mata kai yayi alamar e. Ta miƙe da sauri ta nufi gaban tebul ɗin, ta buɗe ledan maganin, ta dudduba, ta ɗauko duka da ledan maganin, ta zo gabansa ta shiga ɓalle su. Komai tana yi kamar yadda aka rubuta, kamar yadda yake a rubuce. Fita ta ta nufi kicin ɗin gidan, fridge ta buɗe, ta ɗauko goran ruwa ta sa wanda ta sa jiya har yayi sanyi. Sannan ta ɗauki kwaf ɗin da ta gani kan fridge ɗin, ta buɗe ruwan zinc da hannunta ta ɗauraye cikin kwaf ɗin. Ya fita fes, ta fito da shi ta nufi ɗaki. Sai da ta zo ne har gabansa da shi sannan ta zuba ruwan a kwaf ɗin. Durƙusawa ta yi a gabansa tana miƙa masa ruwa da maganin. Da ƙyar ya karɓa, tsabar wutar santa da yake fisgar shi. Wani kallon ta yake yi har ya zuba maganin a bakinsa, sannan ya kora da ruwan. Miƙewa ta yi ta ɗauki ledar maganin, ta nufi gaban tebul ɗin ta ajiye, ta dawo kusa da shi. "Sir, did you need anything? Zaka ci abincinka yanzu? Me zaka ci?" Sai ya yi shiru, jikin shi na rawa-rawa kamar ba zai amsa ba. Can ya ce, "Yes." Ta ce, "Ok." Babu ɓata lokaci ta fita ta nufi kicin ɗin, ta sarrafa wancan abincin, sannan aka kawo musu wanda aka kawo musu jiya. Haka sai da ta ɗumama shi, komai ya yi kyau, ta sako a plate da spoon, yana ta tururi. Zaira tana buɗe ƙofar ɗakin ta gan shi zaune ya jingina bayansa da jikin gado.
Kofin da ta yi ta zuba mashi ne a cup, ya sha kusan rabi, ya ajiye sauran a gefen shi. Tana ta kallon sa har ta ajiye abincin a gefen shi, ta kuma gaya masa fork ya ta kuma gaya masa fork. Ya miƙa hannu zai ɗauka, ta yi saurin kawo masa, tana mai neman wajen zama a gefen san ita ma. A hankali ya fara taɓa abincin, but saboda taste ɗin bai masa ba, sai ya ci ɗan kaɗan ya tura, ya ce mata ya ƙoshi. Bayan da ta iya ta kwashe komai ta nufi kicin ɗin. Ta ɗan ja lokaci bata dawo ba, saboda dauriya kawai take yi har take iya zama waje ɗaya da shi. Sosai take jin nauyin shi da azaban kunyar shi sansan. Ta kasa gane alaƙar da ke shiga tsakaninsu a yanzu. Sai can bayan awa guda ta dawo ta same shi a kwance da sallaya a shimfiɗe a gefen shi, da alamun yayi alwala ne har ya biya dukkan sallolin da ake bin shi. Ya koma gefe ya zaunar da kanshi yana layi kamar yana bacci zaune, yana baccin zaune. He look neat, duk da dama vest ne kawai a jikin shi a yanzu. Yunkuri yayi kamar wanda zai watso wani abu daga bakinsa, sai kuma ya bige da tari mai ƙara. A hanzarce ta buɗe hannunta da ke riƙe da doorknobs ɗin kafin ta yi wani motsi. Nashwan ne a tsakar ɗakin durƙushe akan gwiwarsa yana ƙoƙarin amai mai zafi. Da sauri Zaira ta ɗan ja baya tana kallon sa kamar za ta ɗauke numfashinta har ya gama aman da yake yi, sai ta ga ya riƙe kansa ya limshe idanunsa sosai. Dawowa ta yi gabansa, ta ɗago kansa a hankali tana kallon fuskar tasa. A hankali ya buɗe idanunsa da ya kaɗa ya jajir yana kallon ta shi ma samun kanta da ya yi masa sannu murya can ciki. Bai amsa ba, ya shiga ƙoƙarin miƙewa tsaye, sai ya yi baya zai faɗi, ya riƙe kafaɗarta da sauri. A hankali ya kuma durƙushewa wajen ya fara amai. Duk sai ta rasa abin yi, ta matso kusa da shi ta shiga cire rage masa vest ɗin da ke jikinsa a hankali. Tana kallon sa har ya rage masa saura wandon jikin nasa. Miƙewa ta ga ya kuma yi, ita ma ta miƙe tana kallon sa. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ina zaka je?" Gefen bed ɗin ta ga ya koma, hakan yasa ta shiga gyara gun da ya yi aman a gaggauce har ta gama, sannan ta haɗa masa ruwan ɗumi daidai wanda zai yi wanka. Kafin ta fito ta dawo cikin ɗakin ne ta same su zaune gefen gadon ya dafa kai kamar mai jin zafi. Durƙusawa ta yi kusa da shi tana kallon sa da muryar tausayawa ta ce, "Sir Nashwan, na sa maka ruwan wanka." Ɗago kansa yana kallon ta, jin ina in ta kira sunansa yanda yake masa bala'in daɗi. Bai dai ce komai ba, can ya miƙe da taimakon ta ya shiga bathroom ɗin don yin wanka. Kasa fita ta yi daga ɗakin ta gyara masa gadonsa. Tana tsaye ya fito ɗaure da white towel a ƙugunsa. Duk tsigar jikin shi ya tashi wajen ciwon ya yi ja. Wani ɗauke kai ta da sauri ta juya mashi baya har ya ƙaraso bakin gadon ya zauna ya kuma riƙe kansa. Juyawa ta tana kallon sa, ta rasa takamaiman abin da za ta yi masa. A hankali ta nufi inda yake ɗin, ta durƙusa a gabansa, murya can ƙasa ta ce masa, "Sir, likita yana zuwa kuwa?" Cikin sanyin jiki ya gyaɗa mata kai kawai yana kallon fuskarta a ɗan dame. Ta ce, "Yanzu?" Girgiza mata kai yayi alamun bai sani ba, hakan ya sa ta miƙe ta buɗe wardrobe ɗin ɗakinta. Ciro masa gogaggiyar sabuwar jallabiya da ta gani, da taimakonta ya saka shi a jikinsa. Sannan ya yi kwanciyarsa kan gado, nan da nan bacci ya sake ɗauke sa. Zaira dai na zaune gefensa ta kafa masa ido tana kallon sa, bata taɓa ganin sa a wannan mood ɗin ba sai yau. Wani sabon salon tausayinsa ke neman shiga ranta sosai. Ko yaushe ma za su bar nan oho, ko sai yaushe ne ma za su bar nan oho. Ta daɗe cikin wannan yanayin da tunanin hakan ta juya ta ga rana ya yi nisa sosai, amma kuma san ba ta jin bacci ita. A yanzu ma ji take yi ta ƙagu ta ga an kira sallar azahar. Ta ɗan jinginar da kanta jikin gado, nan da nan ita ma bacci ya ɗauke ta nan a zaunan kusa da shi. Kiraye-kirayen sallar azahar ɗin ne ya farkar da ita, tana jin kiran sallar kamar daga can nesa. Ta buɗe idanunta ta ganta runguma a jikinsa ya wani kankame ta, ga jikinsa yayi zafi daga kai. Daga kai ta yi tana kallon fuskar tasa, suka haɗa ido don idonsa biyu ne ma. Tausayin yanayinsa ne yasa ta ɓoye fuskar ta a jikinsa. Da sauri sai ta ji ya ɗauko ya ɗauro bakinsa a hankali akan goshin kanta ya nutsu sosai. Wani shiru ne ya ratsa ta tsana tsakaninsu har lokacin sallah ya shigo sosai idanunsu biyu gaba ɗayansu. Ita dai kin ɗago kanta ta daga ƙirjinsa tsabagen kunyarsa da nauyin shi da take ji. A hankali ta ji ya kwantar da ita ya miƙe ya nufi bathroom, ta bisa da wani irin kallo. Alwala ya fito ya shimfiɗa darduman nan cikin ɗakin don yin sallah.
Don yin sallarsa. Nan ita ma ta miƙe ta shiga bayin ta yi alwalan ta fito. Ta hau da duma tana idar da sallar, kasa zama ta yi a ɗakin, hakan yasa ta miƙe a saɗaɗe ta fita waje. Kwana 2 babu abin da ya sauya a yanayin su. Kullum in ya kwanta sai ya sanda inda ya mata wayau, ya jawo ta jikin shi ya rungume ta, kuma a tare sukan farka da ita din. Fara kuka rarrashin in ta fara kuka rarrashin kenan ya kira ta da sunan wife ɗinsa. Zaira ta ki sam ta ɗau maganar serious, a ganinta magagin ciwo ne, har yaushe a matsayin sannan zai auri 'yar ƙaramar mace fakiriya irinta? Ita kam ta gama sawa a ranta cewa sabida nan ne aka kawo su nan na ɗan wani lokaci za su tafi. Just 3 days, amma sanda ta ji wajen ya gundare ta. Tun bayan zuwansu sai babu wanda ta gani ya leƙo su. Ta yi jiran tsammanin jakar kayansu da inas ɗinta, amma shiru, gashi ko wayoyinsu ma babu a gidan. Abinci ma kamar timing ɗinsa ake yi, in ta shiga wanka ta fito sai dai ta gani a tsakar ɗaki, ko in ta fita falo ta gansa a kan center table an ajiye. She remaining so uncomfortable, sick of everything, saboda inner wear da ya ɗaya take maimaitawa. Wash and wear na kwana 3, amma duk hakan ya bi ya dame ta. Ga Nashwan na yawan bacci, daga sallah sai wanka, abincin ma da ƙyar yake ci, bare ya ce zai sha wani abu ma a cikin shi. Tun zuwan sunnan zuwa yau kullum sai ya yi amai da zazzafin zazzaɓin dare, har kullum take kokowar ƙwace jikinta a nashi kowane daren. A haka kuma dai take dauriya tana kulawa da shi, tarin confusion da kuma fargaba ya gama gigita kwakwalwarta. Fannin Mr. Mahadi kuwa, da dabararsa ya bar jejin tare da gawan Nel Khalifa. Direct a mortuary ya kai doktansa ya ajiye masa shi, ya ce kar ma a sanar da kowa. Nala da mutanen boss tun a ranar suka gama zagaye jejin suna neman Nel da suna Shuwan, ba su bar wajen ba har sai da asbahi ta yi. Ita bata ma san Nel ya warke har zai iya fitowa ba. Tana ta mamakin hakan sadda ɗaya daga cikin men ɗin ya mata bayanin ai taurin kai ya fito ba tare da sanin babansu ba. A cewarsa lokacin da ta kira baban nata Nel yana ya na ji tana Nel yana ji, shine ya rufe fuskarsa ya biyo dakarun da boss ɗin ya aiko da cewa lallai shi zai rama abin da Nashwan Mako ya masa, koda kuwa kashe sa zai yi. Wannan labari da ya isa kunnen boss Khalifa ba ƙaramin tada masa hankali ya ba. Gashi yau an yi kwana 3 ana neman Nel ba a ji ɗuriyarsa ba. Nala ma cikin tashin hankali da rudani ta fara ƙara masa damuwa. "Dad, duk laifinka ne, you wanted to kill Nashwan. In ba haka ba menene na turo da men ɗinka da bindiga? Ni fa cewa ne ka aura min shi. To ba ga irin ta ba, duk sun ɓace, babu su, babu Nel." In ta kai nan sai ta roshe masa da uban kuka. Haka boss Khalifa ya kasa zaune ya kasa tsaye cikin tsananin damuwarsa. Jikin shi ya daɗe da basu cewa ya rashi yana cikin wani hali, sanin cewa Nel ba wani ƙarfin faɗa yake da shi ba. What if Nashwan ya kama sa? To ina Nashwan ɗin wa mako ya kai masa ɗansa? Da dukkanin imaninsa ya ta bibiyar song mention ko da zai ji inda Nashwan ɗin yake. Ƙarshe ma ya tabbatar da cewa 'yan gidan sun ma ba su san baya nan ba, and he dare not ask saboda tsananin da aka samu aka saka musu na saboda tsananin da aka samu da suna ƙwace nurse a kotu kwanan nan. Cikin kwana 3 nan Major Asim ya yi ta masifar rashin samun Nashwan a waya. Ya tuhumi sauran family ɗinsa kaf, duk sun ce ba su gan shi ba. Gashi in ya kira Mr. Mahadi da kyarma yake ɗagawa, sai ya ce masa Nashwan yana nan, kawai yana wani waje ne. Ya ce, "Major, ai ka san halin shi, nima ba jin magana na yake ba. Yanzu haka kwana 2 ban gansa ba. A bakin ma'aikatansa ne nake jin cewa wai tafiya yayi." He remains so disappointed, har ma ya yanke hukuncin daina kiran Mahadi, kawai sai ya zauna jiran tsammanin ganin dawowar Nashwan nan da sati guda ɗaya. Dalilin haka suka dakatar da kowane irin plan ɗinsu. Hanadi duk sai ta damu, ta rasa abin yi. Shekaran jiya ita da hannunta ta sallami Bingil da gurgun kafarta aka mai da ita ƙauyensu. Ko Bingil sai da ta ci kukan nadama da kaicen rayuwarta, ganin tunda aka yanke mata kafar Hanadi ta ƙi ta nuna ta tausaya mata, sai ma masifa da take ta yi mata as usual. Komai ta ce komai laifinta ne, har wani kyama kyamanta ma take ta dawo tana yi.
Bingil bata mantawa da irin azabar mugunta da bakar mulkin da suka dinga kullawa tare. All her life sai da Hanadi ta bata oda na mugunta ko makirci akan ma'aikatan gidan oga. Ma'aikatan gidan aga ta cika shi daidai. Wani irin zalunci ne da haɗa waje bata yi domin Hanadi ba. Akwai wata 'yar aikin Sulami wadda tana da kyakkyawan yaƙinin cewa ita ta yi sanadiyar barin ta bakin aikinta, tsaban makircin da ta taɓa guntsura mata. Wanda ta yi musu cone da zina sosai. Wannan yanke kafa ya taɓa zuciyar Bingil, ya kuma dawo da ita hayyacinta. All her life is SSM tana bautawa Hanadi ne, amma abinda za ta zo ta saka mata da shi kenan, kyama da tsana. Bayan kwana 2 abin duniya sai ya damu Hanadi, don rashin Bingil a gidan ya sa ta rasa inda za ta zangwalo gulma da rahoto. Tuni hakan ya fara damunta sosai. Ta san hala da Bingil tana nan da sai dai ta gaya mata inda Nashuwan yake a yanzun nan. Sanin cewa Daniel ya rasu, abin sai ya ƙara mata yawa, don ita dama ba ta iya komi da kanta ba, she depend on wasu su yi su gaya mata. Jiya ma ta daure ta je gidan Nashuwan ɗin wai ko za ta ga Zaira, amma shiru, bata ga kowa ba. Gashi an yi warning ɗin ma'aikatan gidan da yin wata bayani iya tambaya ta yi musu, amma ba wanda ya iya ba ta amsa. Fannin Mr. Mahadi kuwa ba ƙaramin takura mai Wafiya ta yi ba. Damuwar ta bai fi a kira mata 'ya'yanta ta tabbatar da lafiyarsu ba. Mr. Mahadi ya ce zai kira, amma ba yanzu ba. Yana so ne Major Asim da Boss Khalifa su haƙura su daina neman Nashuwan, saboda dukkansu a ƙage suke su same shi a yanzu. Shi babban fargabansa ma Boss Khalifa ne, ya san mutumin ba zai taɓa rusuna ba har sai ya sami ɗansa Nel. Barinsa a mortuary da ya yi hakan ne don ya san ko ya fidda gawar Nel ya bayar, Boss ba zai taɓa ɗaukar mutuwar ɗansa ta sauƙi ba. A dan dole Wafiya ta haƙura, don ba ta son ko kaɗan rayuwar 'ya'yanta ya ƙare a fargaba. Mr. Mahadi ne ya yi mata alkawari cewa zai kira su kuma zai je inda suke, amma sai komi ya lafa sai zai je ɗin. Da haka ya sa washe gari ya yi 'yar kullansa, ya biya kuɗi sosai don ya samu su haɗa baki da wani amintaccen ma'aikacin Boss Khalifa wanda ya san Boss yana jin maganarsa. Shi dai Mr. Mahadi bai gaya masa cewa Nel ya mutu ba yayi ba, amma ya gaya masa akan ce ma Boss Nel ɗin yana da lafiya tare da dakarun suna neman Nashuwan wa mako. Burin Mahadi bai fiya kaucar da hankalin Boss a kansu ba. Shi kansa ya ƙagu ya kira su ko don ya ji lafiyar tasu. Aiko da ƙyar aka yi convincing ɗin Boss har ya amince, don shi mutum ne mai bala'in lura, inda ma'aikacin ya nuna masa kamar Nel haɗa mission mai zafi yayi. Mutumin ya ji nauyin kuɗi, don haka ya zuzuta magana, ya nuna lallai kamar Nel ya yi zuciyar ɗaukar fansa ne kuma yana dab da cin nasara akan Nashuwan wa mako. Ya ce halama shi ya sanya ba za a gansa a nan kusa ba. Within that day da Boss ya gamsu, sai ya sa Nala a gaba da kayanta suka bar ƙasar with hope of jin labari mai kyau in Nel ya dawo. The same thing ya yi ta yi da hankalin Major Asim. Duk da dama wannan karan a bakin Mas'ud aka ji ƙaryan. Mas'ud ya tabbatar musu da cewa ogansu ya ce sun zai dawo. Tunda suka san haka, kowa ya fita sha'anin zargin inda yake, aka dawo ana jiransa kawai. Fannin su Zaira kuwa, can tsakiyar dare ƙarfe 2 cas tana bacci ta fara jin wani gyar, jikinta ya ɗauka da kyarma kamar wanda aka jona ta da electric shock. A yayin da ta tsinka lallausan hannunsa akan ƙugunta, a ranta ta ce, "So he is awake." Bai dai buɗe idanunsa ba. Wani dum ta ji gabanta na faɗuwa shi kaɗansa, ci gaba da shafo ta yake yi with his eyes closed. A duk da dama bai cire jallabiyar san ba, ita kuma babu komai a jikinta sai towel ɗin nan. Dan kayan gaba ɗaya sun bi sun ishe ta ma. Wani iri iri take ji har brain ɗinta. Shiru ne ya ratsa wajen, yana mai ci gaba da shashafa ko ina ta ko shashafa ko inanta har ya zamar da hannunsa yana shafawa har zuwa kan tsiraran cinyoyinta. Ba za ta shiga motsawa, cinyoyinta ba za ta tashi ba, ba za ta shiga motsawa, tana wani danne nishinta da ƙarfi.
Sanyin iskan da ake maso yake yayi mata kaɗan. Ta yi tsam da idanunta tana ɗan huci. Cusa hannunsa yayi a tsakiyar cinyar tata, ya raba biyu, ya wani shafo kan mararta cikin wani irin yanayin kasala da bacci. A zauce ta ture sa, tsinkar tsigar jikinta ne dukka suka miƙe. Nan ta janye daga kan ƙirjin nasa kamar za ta juya masa baya. Ji ta yi an jawo ta da ƙarfi, an manna ta kanta da filo. Tun kan ta farga ta ga mutum ya hauro samanta yana kallonta. Wani kunya ta ji ya shaƙe ta har wuyanta, yana neman kashe ta. Ga jikinsa har yanzu da zafi-zafi. Tuni sai ta ji ta kasa haɗe idanta da shi. Wani feeling ɗin kuka-kuka take ji, amma hakan bai samu ba sanda ta ji saukar wet lips ɗinsa a kan goshinta. Bakinta ne ya shiga bari, ya fara gangarowa ƙasa da harshensa yana ɗan shinshina ta. Daidai kan wuyanta ya dakata yana fesar mata zazzafan numfashinsa. Dukkansu suka ɗauke cak. Zaira da numfashinta yake kaiwa sama-sama har yanzu bata dawo ba. Wasu zautattun lock lips ɗin kisses masu tada tsimin jini ya shiga mata a daidai wajen. Wani rawa ta fara yi a jikinsa. So scan ta yi making wani effort da zai sa towel ɗinta ya kwance. Da sauri-sauri, cikin yanayi mai mugun birkitarwa, yake lashe gefen wuyanta. Daɗa sautin nishin ta da take yi har sanda ɗakin gaba ɗaya ya fara amsa da sautin su. Duk jikinsa ya ɗauki ɗumi. Wani ƙanƙame kansa ta yi tana mai inviting ɗinsa gadon bayanta da kanta. Bai yi wata wata ba, ya zame ya kai fuskarsa da hannunsa nan. Shafowa ya yi wani irin hura mata iska a bakin shi yana kuma kissing ɗinta. Somewar daɗi Zaira ta yi sa, "Wayo Allah na." A hankali ya ce mata, "Gashi." Gashin gemunsa ya dinga gwarzana mata bayan da shi yana sosa mata tsakiyar kamar za ta shiɗe. Haka ta dinga ji. Wani kankame jallabiyarsa ta yi. Nan nauyin nishin da ta sauke sai ɗaya sai da ya razana shi. With his eyes so red da kuma muguwar sha'awa ta ce, "Wife." Bata san sanda ta ce "Mm" ba. Ya ce, "Did you like me?" Ta yi shiru abinta tana mai da numfashi mai ƙarfi. Jawo ta yi fiercely, ya ce ya jefa kanshi tsakankanin cibilankenta, ya kwantar da kanshi, ya hau sauke ajiyar zuciya. Can ta ga wai har ya yi bacci sun kai 10 minutes a haka kafin ta dawo cikin hayyacinta. Baccin da bata san da shi ba shi ya yi awon gaba da ita. To, masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.